A zuciyata, Allah mu zai shafa maka albarka da hannayensa. Ka amince da haka?
Tabbas wannan takardar a hannunsa na samu, ya shugabata.
Wannan takardar takarda ce wacce aka kulla cinikin Yuzarsif a lokacin da Malik ya siyo shi.
Dole ne wannan takardar ta zamto tana daga cikin taskar fada. Ka amince da haka?
Kamar yadda kike so, ya shugabata.
Gani na zo, ya shugabata.
Ina so Yuzarsif ya zamo yana daga cikin kulawarka. Ina so ya koyi ladabi fiye da yadda yake da shi. Koya masa yadda zai ringa yin ladabi a fada da shige da fitarsa, da kuma yadda in ya zo zai tsaya a fada, da kuma yadda zai kawo abinci, saboda fadarmu manyanmu da suka shuɗe ba sa shan wahalhalu a yayin da suke rayuwa a fada. Shin kina ganin 'yar sunkuyawar nan da ya yi ta girmamawa ne?
Yaya za a yi a ce yaron da ya tashi a cikin sahara da kiwon dabbobi a ce zai iya risinawa irin ta fada? Sannan kuma za ki tambaye ni akan risinawar da ya yi soyayya ce ko kuma kare kanshi ne?
Wannan kyan nasa yana faranta min rai.
Ina ganin cewa ya zaɓa wa kansa ne don gudun kada a siyar da shi.
Zo mu tafi tare. Wannan ɗakin da na nuna maka shi, babu masu sauka a cikinsa sai keɓantattun mutane na baƙin Zulaiha da Kitibar. Ba zai yiwu ka shiga ɗakin ba har sai ka bi ta ƙofofi takwas. Akan kowace ƙofa akwai mawaƙa da aka tanada ga mutumin da zai shiga ko zai fita daga cikinta. Babu mutumin da zai keta ƙofofin kai tsaye sai Zulaiha. Wannan kyakkyawar farfajiyar ta sarki Kitibar ce. Daga nan ba ta da wahalar kallon kogin da ya keta Misira. Wannan abin da yake gabancin nan muna kiransa duniyar matattu. Ka zo tare da ni. Wannan ɗakin na shugaba Zulaiha ne ita kaɗai. Ita mai martaba ce, abar girmamawa kuma dangin manyan mutane. Ba ta saba al'amura har abada. So mu tafi. Wannan ɗakin na hutawar shugabana Kitibar shi kaɗai ne. Shi ne mutum na biyu a manyan shugabannin ƙasar nan. Dole ne ka girmama manyan mutane kuma ka girmama su. Wancan shi ne jakadar Kitibar mai karanta masa littattafai. Zo mu tafi. Wannan gurin kuma sarki Kitibar da matarsa Zulaiha a nan suke cin abincinsu.
Dole ne in zauna a nan don in saurari abin da zai wakana. Ba ka gani ne yadda ka kuɓuta daga gidan yari? Duk halin da yake ciki, bawa ne a gonsu. Ni ban ga alamar yana bauta a gare su ba, yana cikin kyakkyawar fada. Ai duk kyan gidan ɗan tsuntsu baya hana tsuntsun tashi. Zan zauna a garin Misira. Ba zan tafi ko'ina ba sai tare da Yusuf saboda in kai shi gurin mahaifinsa. Shin ba ka ganin yadda sarkin Misira da matarsa irin son da suke masa? Duk irin son da suke masa ba zai kai na Yakub ba. Ba shakka Yakub yana ciwon rabuwa da shi. Malik, ba ka gani ne zuwan Yusuf Misira iko ne daga Allah? Na riga ya na faɗi wannan, shi ne ƙarshen zance na. Ku gaggauta shirya kayayyakinku ku koma zuwa Babila. Wannan wurin gurin zaman bayi ne da masu yin aiki a fada.
Shugaba Konhor ya dawo! Shugaba Konhor ya dawo! Shugaba Konhor ya
Waɗannan ma'aikatan dukkansu suna zuwa fadar sarki Kitibar da wasu wurare. A cikinsu akwai manoman auduga, ma'aikata mata da mazansu, suna akan aikinsu a koda yaushe. Dukkan wani mai aiki yana zaune ne a cikin waɗannan keɓantattun gidajen.
Me isa a kullum suke cikin wannan aiki? Me isa Sarki Kitibar bai damu da irin wannan halayen da suke ciki ba?
Kaɗan jira kaɗan za ka ga halayen masu aiki a fada da masu noman gonar auduga a birnin Tiba. Duk mun nemar musu gurin zama da abincin da suke ci a kowace rana da yadda muke kula da yara da mata.
Shin sarki zai yarda in ringa ziyartar su kullum?
Ba mai hana ka, amma yana da kyau ka nemi izini a gun sarki Kitibar da Zulaiha. Waɗannan su ne bayin da suke ɗauke da ayyukan buƙata na yau da kullum. Zo mu tafi, Yusuf. Wannan shi ne abin da ake yin takarda da shi don a yi rubutu a kansa. Allah ya ja zamanin sarkin gida Kanahor.
Me isa ba kwa amfani da fatar dabbobi wajen rubutu?
Amma mu Bardiya ta fi kowannensu a gunmu. Kai ka iya rubutu ne?
Wanda ya halicce ni shi ya sanya ni in yi rubutu da hannun damana.
Wannan yana da kyau. Amma sarkina ya iya karatu da rubutu. Amma kai ka ce, to, wa ya sanar da kai rubutu?
Wanda ya fi ni sanin kaina, kuma shi masanin dukkan wani yare.
To, babu komai. Sai mu tafi.
Wannan gurin ne ake saƙar kayayyaki. A nan ne ake saƙa dogayen riguna waɗanda ake sanya su a jiki. Rigunan da ake saƙa su a nan su ne riguna mafi kyawun riguna. Har ma rigar sarakuna ana saƙawa a nan. Su ba sa wasu riguna sai na masu zama a fada. Har ma da kayan shugaba Zulaiha don martabarta da bunƙasarta. Mu je. Wannan gurin yin tukunyoyi ne. Sannu da zuwa ya shugabana Konhor. Waɗannan kayayyakin da ake sa su a gefen ruwa, wanda na ce kai za ka yi, suna ina? Wannan ya yi ya shugaba? Eh, lallai wannan ya dace. To, zan ci gaba da yin irinsu. Wannan rumbun abinci ne na fada. A nan gurin ake ajiye gujiya da wake da ƙwayar gero da sauran kayan abinci don fada. Me ya sanya ka yin haka? Ka kula da aikinka fa. Ka kula da kanka, kar ka yi wa kowa magana sai dai wanda ya tambaye ka wani abu. Zulaiha mace ce mai girman kai. Haka kuma wasu mazaunan garin Sahawan suna da tsananin lamari, amma kuma suna da rangwame. An kamo bawa mai laifi. Ka tafi! Ka tafi! A nan gurin ana dafa abinci mai ƙayatarwa kala-kala. Abincin bayi daban yake, kuma abincin manya daban yake. Abincin sarki da matarsa Zulaiha, abincinsu daban yake.
Me isa suke abinci kala daban-daban? Ya kamata dukkanmu jama'a su ci abinci kala ɗaya.
Wannan tambayar taka da ban mamaki take. Yaya za a ce kamar sarki Kitibar da matarsa Zulaiha a ce abincinsu iri ɗaya da na bayi da na ma'aikata? Wannan shine Yuzarsif. Zai taimake ku wajen gudanar da harkokin abinci. Shi yaro ne mai ilimi, zai iya yalwata ku wajen abinci da aikinsa. Ku kalle shi don ya nuna muku duk wani sashi inda za ku kai abinci. Ba ka lura da yadda suke son ka? Sun taru ne saboda kai. Me ya tara ku a nan? Ku je ku ci gaba da aikinku. Ku je ku ci gaba da aikinku mana. Sai mu tafi. Wannan wajen bautar fada ne. Sarki Kitibar da matarsa Zulaiha da sauran jama'a suna aiwatar da ibadunsu a nan. Mun gina wannan gurin ne saboda mu kula da allolinmu.
Shin kana nufin cewa allolinku sun kasance masu zama guri guda ne?
Wannan magana ta kazance ce mai kyau. Ban ma son allolinmu rana ya taɓa su ko kuma ruwan sama. Ya mai girma mai fada.
Kasancewarka ba ka fita daga fada sai da safe, amma yau na ganka a tsakiyar rana haka. Yuzarsif ne yake tare da ni don in nuna masa wurare da kuma mutanen da suke cikin masarauta. Me ya faru? Ɗaya daga cikinsu ne ya saci dinare da tagulla. Su sun kasance masu gadin fada, amma su suna canjin lokacin aikin junansu. Babu komai. Mu bar gurin nan. Wani ne ɓarawo a cikinsu? Ni ina zaton Naif. Mun sa doka akan duk masu gadi da masu aiki a fada cewa su kula da ayyukansu. Me yasa kuka yi sata? In ba ku faɗa min gaskiya ba, dukkan ku zan hukunta ku. Wallahi mu ba mu komai ba ya shugaban mu. Wallahi mu ba mu komai ba ya shugaban mu. Timin bakin ku, bana sa ihun banza. Na rantse da Allah shugaba Konhor, ni ban saci komai ba, ban da wani laifi. Ka taɓa ganin na yi sata? Ni ranar da aka yi satar ba ni bane akan aiki, ban san abin da ya faru ba, kuma ban san abin da yasa aka kawo wannan ba ya shugabana. Ƙarshen al'amarin za mu san waye ya sata a cikin ku. Ina yi muku nasiha cewa wanda ya yi wannan abin ya faɗa da sauri kafin mu tabbatar da shi. Shi yana cewa ka je gurin gadinka kafin lokacinka ya yi. Ni na zo gurin gadin a daidai lokacina, ƙarya yake yi min. Ka yi kuskure. Ni na kasance an tilasta min ne. To me za ka ce akan rashin ganina? To kana da shaidar cewa na zo gurin kafin lokacina ya yi? Ina waje ba a gun mai gadi ya shirya kafin ya zo gurin aikinsa. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi barci ne. Kai ne mai laifi. Kafin ka zo gurin aikinka ba ka yi magana da kowa ba, kuma baka da shaida akan haka. Ni ina roƙonka, ni ba ɓarawo ba ne. Ya mai girma, ya kamata ka ji kaina. Ni? Ka yi haƙuri, sai dai ka nemi gafara a gun wanda aka sa shi gidan yari a sanadinka. Ni ba ɓarawo ba ne ya mai girma da martaba. Na rantse da allolinmu ban taɓa yin sata ba. A banza kake rantsewa da alloli. A banza kake rantsewa da alloli. Allolin musu la'ance ka tunda baka faɗi gaskiya ba. Kai ne ka daina surutun nan, ka daina surutun nan. Me yasa kake ɓoye gaskiya? Ya mai girma da daraja, ni ba ɓarawo ba ne. Ka gaskata ni, na rantse ban yi sata ba.
Ni zan iya gane wanene ɓarawo a cikinsu.
Ba za fa ka ba iya ganewa ba.
Ni ina mai tabbatar maka zan iya gane ɓarawon a cikinsu. Shin ba ka so ne ka san wanene ɓarawon a cikinsu?
To yanzu ta yaya za ka iya gane tsakanin ɓarawo da kuma wanda ba ɓarawo ba?
Ubana ne ya koyar da ni saboda ya fi kowa sanin yanke hukunci.
Ka yadda za ka iya hukuncin?
Eh, mai martaba, da idonka za ka ganewa haka.
Babu laifi.
Ni na gane ɓarawon, in bai nuna kansa ba zan tsananta masa hukunci.
Tunda aka yi satar nan, ni ba na nan akan aiki. Gaskata ni ya shugabana. Shi ne ɓarawon, ni ban da laifi, ni ba ɓarawo ba ne, kuma ban saci komai ba.
Ni na san mara laifi a cikinku, saboda haka zuciyarsa ta nutsu kuma ya kwantar da hankalinsa. To yanzu yanzu zan nuna ɓarawon. Mai girma Konhor, ina neman izini ka yarda da idan na nuna ɓarawon a take a yanke masa wuya a gaban mutane.
Ni ba na son a yanke wuyan ɓarawo. Ko da ya kasance shi ya yi satar. Ni zan fille masa wuya da duka ɗaya, kawai ka nuna min shi.
Ya mai girma, su za su tsuguna a nan. Ɗaure musu idanuwansu.
Karɓo.
Take? Ku ban ita.
Ɓarawo ya nuna kansa kuma ya yarda shi ne ya yi satar, zan yi masa afuwa, in ba haka ba zan tona masa asiri in nuna shi a yanke masa wuya. Wannan shi ne ɓarawon, ka cire wuƙar ka sare mashi wuya.
A'a, a'a.
Wannan shi ne ɓarawon, ka sare masa wuya.
A'a, a'a, zan yarda ni ne na satar, ni ne saci dinarin. A yafe mun mai martaba. Ka yafe mun, kada ka yanke mun wuya. Kada ka yanke mun wuya, ina roƙo. Sai da ka ba mu wahala, da ka ga ba mafita zaka ce a yafe maka? Ka kyauta Yuzarsif, lalle ka kyauta Yuzarsif, ka kyauta. Ku kawo shi nan. Yaron nan ka kyauta, ka kasance mai hankali da zurfin tunani. Ina mai matuƙar gode maka Yuzarsif.
Ka bari babu komai, ka bari babu komai.
Ba don kai ba da na shiga kurkuku. Allah ya albarkace ka ya ciyar da kai.
Ba don ina so in cece ka ba da ba zan nuna a gaban mutane ba.
Kai ma baka kuɓuta a goma ba. Nan gaba in ka sake barin gurin aikinka, zan yi maka hukunci mai tsanani. Na gode maka shugabana. Na gode maka sosai sosai. Ka kyauta ɗana masoyina. Ai sai mu tafi. Abin mamaki. Ka duba ta hanyar da ya nuna shi. To ya za a ce yaro kamar haka ya san dabara irin wannan? An kusa a fille masa wuya. Sai ya amince da laifinsa cewar shi ya aikata wannan satar. Ya ce, "Kar ku sare mun wuyana, ni na saci zinare da tagulla a cikin fada. Na yarda ni na aikata. Wannan duk Yuzarsif ne." Wannan dabarar har ya amince cewar shi ya satar. Ya faɗi wannan maganar a gaban mutane. Babu wanda yake zaton wannan yaron ƙarami zai yi wannan dabarar.
Zan sake jaddada godiyata ga sarkin da ya bani wannan kyautar maɗaukakiya.
Yuzarsif ya iya rubutu da karatu. Nan gaba ba zai yadda kowa ya ci abinci sama da buƙatarsa ba. Kuma zai rubuta sunan kowane mutum da yake cikin gidan nan na kowane ɓangare akan jadawali.
Me ya girmama bawa har ya iya karatu da rubutu? Wane guri ka zaɓar masa wanda zai ringa tsayawa yana kula da su?
Ba mu tabbatar da guraren ba.
Ai cikin bayi ya fi masa kyau. Ai cikin bayi ya fi masa kyau.
A'a, a'a, ba a cikin bayi ba. Zai zauna ne a fadar sarki da kuma cikin ɗakunan da aka nuna masa. Ka gaya min Yuzarsif, ɗakunan nan sun yi maka?
Na gode miki sosai. Idan shugaba mai fada ta amince, na fi so in kwanta kusa da bayi.
Ni ce zan tabbatar maka da inda za ka kwana da inda za ka zauna, ka fahimta ko?
Bai kamata a ce bawa yana cikin fada ba, saboda zai sa sauran bayi su ringa hassada da shi.
Ni ce mai renon wannan fadar da Sarki Kitibar, ta yadda nake so zan ringa juya fadar, bai kamata wasu su ringa sa bakinsu ba.
Yuzarsif.
Yuzarsif ɗana.
Ni ban samu haihuwa ba. Zan riƙe ka tamkar ni na haife ka. Duk lokacin da zaka shiga cikin matsala, kar ka damu, ni zan shiga cikinta.
Na gode maka. Allah sarki babana, Allah ka sanya masa haƙuri a cikin zuciyarsa.
Ya ke kurar Kan'ana, ni ina kiranki, ni ina kiranki, kina jina, me yasa kika yi shiru?
Baba, kuraye suna jin magana kamar mu?
Eh ɗana, idan na kirawo ta za ta ji da izinin Allah. Ka kalle ta ɗana, ga ta nan tana zuwa. Wace irin halaka kuka sa ɗan uwanku Yusuf a ciki? Me yasa ba ku amsa min Lawi?
Muka ce maka kura.
Kai ƙarya kuke yi. Kura ta ƙaryata wannan magana. Ta ce ita bata ci naman Yusuf ba.
Haba baba, ya za a yi a ce kura ta yi magana?
Ni na ji maganar ta cewa babanmu ita samsam bata ci naman Yusuf ba.
Ku yarda da abin da kuka aikata wa Yusuf kafin damar ku ta shuɗe muku. Abin da muka faɗa da farko shine gaskiya. Kura ta cinye shi. Ka bar laƙaba wa kura. Abin da ya samu Yusuf, ko mutane ku kuka aikata. Ku tuba ga Allah ku gaya min gaskiya. Abin da kuka aikata masa, Ubangiji Allah baya buɗe ƙofar tuba ko yaya take, musamman ga waɗanda zukatansu suka zauna kamar dutse. Ina maka bankwana Malik. Allah ya kyautata saduwarmu. Allah ya sada mu da alkhairinsa.
Ki ɗauka. Kirawo min Yuzarsif da sauri. Me ya aibata abin da suke aikatawa? Ni na cire kwaɗayina da aihuwa har abada, da kuma rashin haihuwar matata.
Ya masoyina, aurenmu bai yi daɗewar da za a ce mun fidda rai da haihuwa ba. Wa ya ce ma ba za mu samu haihuwa ba a rayuwarmu nan gaba? So da ƙaunata da girmamawa ga Sarki Kitbar.
Ba na shakka da kwaɗayin son da kike yi min. Yuzarsif ya kasance ya ishe ki akan son da kike yi min, kuma shi zai kasance za ki riƙe shi tamkar ɗa a gare ki.
Ba abin da zai faranta min zuciyata kamar son da kake yi ma Yuzarsif, kuma zai zama abin karramawa a gare ni don saboda shi kyauta ce daga gunka.
Idan wata ran muka samu ɗa, zai zama kyakkyawa mai hankali kamar Yuzarsif.
Wataƙil.
Amma ba zai zama mai tunani da kaifin hankali kamar sa ba.
Me ka aikata ne? Har Zulaiha tana shakkar aihuwar ɗa kamar ka.
Irin dabarar da ya yi cikin hikima ya gane wanda ya saci dinari har mutanen fada suka ta mamaki.
Ya shugabana, Yuzarsif bai gushe ba yana ba da labarin ga mutanen fada masu ban mamaki da ƙayatarwa.
Ai buɗe asirin da ya yi ne ya sa ɗayan ya sa bai shiga kurkuku ba. Ina so ya zama tamkar ɗa a gun Zulaiha.
Yaya za mu yi da kanmu idan ta riƙe shi kamar ɗa a gunta?
Zulaiha Zulaiha ce. Za ta ɗauki Yuzarsif tamkar ɗan da ta haifa. Ba ta ce komai ba, amma da ganin alamunta ta amince da maganar.
Meye gaskiyar al'amarin da ya ji daga waje ya shugabata?
Ban san al'amarin ba, amma ina kyautata zato ba zai wuce alaƙa da Yuzarsif ba.
Shin da gaske ne za ki ɗauke shi tamkar ɗanki?
Kina ganin in an yi haka ba zai yi kyau ba?
Shin kina ganin baki saɓa wa al'adun kakanninmu iyayenmu ba da aƙidar mutanen garin Misira? Ki ɗauki bare ya zama tamkar ɗanki. Yuzarsif darajarsa ba ta take kamar taki ba, ballantana ki riƙe shi kamar ɗanki.
In na riƙe shi tamkar ɗana, zai samu daraja da matsayi mafi ɗaukaka.
To meye matsayin imaninsa da aƙidarsa? Kin san fa cewa bai yi imani da Allah Mamun, aƙidarsa ta saɓa wa aƙidar mutanen Misira.
Me ya baƙunta abin da kike faɗi? Ya fiye min in ɗauki madubi in kalli yanayin kyan fuskata. Ya kamata ki tsayar da waɗannan maganganunki da su kamata ba.
Ya kamata ki tsaya ki lura da abin da zan gaya miki, haka ba shi ya fi kyau ba.
Na rigaya na yanke hukuncina. In kin ga dama ki yi min uzuri ko ki saurare ni, maganar ta wuce.
To ki tambaye ni. Ƙarshen abin da zan gaya miki, na je wajen babban boka ya yi min duba a kan Yuzarsif. Shin kin san abin da ya faɗa min? Ya ce mini wannan yaron maƙiyin Zulaiha ne, zai zama shi ne sanadiyyar matsayinta da ɓacin ranta.
Kuma ya ce min za ki bar bautar allolinmu zuwa ga wani Allah. Wannan wace irin magana ce kike ta maimaita min? Shi fa har yanzu bai gushe yaro ƙarami ba, wanda zai zauna a gona in tafiyar da shi ta yadda nake so. Kuma zai ringa zuwa gona kowace rana. Ina so in koyar da shi al'adun mutanen Misira da shiryarsu. Ki taimake ni a cikin wannan al'amarin. Abin da na faɗa ba don kwaɗayi ba ne, amma kamar yadda kike so, ya shugabata, zan aikata. Amma na hane ki da ki zarge ni a cikin mutanen garin Misira.
Na zo ne don in ɗauki abincin karin kumallon Sarki Kitibar. Babu magana, babu abinci, har sai Yuzarsif ya shigo, saboda shi aka wakilta akan wannan abin. Wannan wace irin gaggawar magana kake faɗi? Sarki Kitibar da matarsa Zulaiha sun yi shaidar cewa suna son su ɗauke shi kamar ɗansu. Ku kauce gefe guda, ku kauce, matsa daga nan. Ayyukan da ake gudanar da su a gidan abinci da fadar sarki suna hannun Yuzarsif. Kada wanda ya ɗauki abinci sai da umarnin Yuzarsif.
Kwano 20 a bawa masu gadin fada.
Zubo mana kwano 20.
Ai gidan bauta ba su wuce su biyar ba, mai za su yi da kwano 20?
Kana so ka hana allolin gidan bauta abinci ne?
Ban taɓa ganin alloli sun sa hannayensu sun ci abinci ba.
Kai ka yi kuskure. Ba ka so mu kai wa allolinmu abinci, su sa musu albarka don waɗansu su ci?
Wane ne zai ci abinci bayan alloli sun yi muku albarka da abinci?
Yo ai abincin da allolin suka yi musu albarka shi zai zamo rabon manyan bokaye da shugabannin da suke cikin gidan bauta.
Wato wannan yana nufin cewa kowane boka yana cin kwano huɗu fiye da dukkan sauran jama'a?
Me yake fassarawa? Wannan na nufin cewa bokayen wajen bauta suna kyautata riƙonsu da sunna don su jaddada ta. Alloli suna yawaita sunnarsu kowace rana don su albarkanci bokayen da suke gidan bauta. Saboda haka sun fi mutanen da suke cikin fada rabo mai yawa. Gaskiyarka.
Me yasa allolin gidan bauta ba sa sa wa mu bayi albarka a abincinmu? Ƙila abincin ne zai lalace a cikin kwano.
Ku tsaya haka, ku kuna neman ku ta fitina a tsakaninku a kan allolin gidan bauta, ya kamata ku girmama huruminsu. Mu je zuwa.
Hakika hurumin wannan matsafan ya tafi saboda samuwar Yuzarsif.
Adadin bokayen da suke cikin gidan bauta ba su wuce su biyar ba, me isa ba za ku yadda da kwano 5 ba?
Ba ruwanka, kar ka shiga cikin wannan matsalar. Za mu ringa karɓar kwano 20 kamar yadda muka saba karɓa a baya.
Yau ina tare da dokar da aka bani, ba don in tauye alfarmar abin da kuke so ba.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji da ya kaskanta bokaye.
Ba wanda ya taɓa yi wa mutanen nan magana akan abin da suke aikatawa sai a yau. Ka kyauta ɗana. Ban taɓa ganin an tsawatarwa waɗannan bokayen ba.
Ga yadda yaron ne tsawatar musu ba?
Shi yaro ne mai kaifin hankali kuma mai tausayi.
Ya ka samu kanka a cikin al'amura, Yuzarsif? Ka haɗu da wata matsala ne?
A'a, ya shugabana.
Yuzarsif sun ɗan yi rikici da bokayen gidan bauta. Suna son su keta alfarmarsa. Abinda ni nake tunani a zuciyata, bokayen gidan bauta suna so su shirya masa makirci. A kun gama har haɗa abincin? Eh. To kwa iya tafiya. Yuzarsif, zo mu je tare ka ringa aikawa da abinci ko ina kamar yadda kake so. To sai mu tafi ai.
Kai baka ga yadda mazauna fada suke yi mana gatse ba?
Har dukkan ma'aikata da masu yin hidima. Lallai wannan abin bai yi kyau ba da Kitibar ya sa wannan yaron ya zama mai raba abinci a wannan masarauta. Kitibar shine sanadin dukkan wannan abu. Babu shakka zai iya kafircewa allolinmu ya daina yi musu sujada. Idan dai al'amarin ya kasance haka, ni ba zan taɓa barinsa ya ci gaba da rayuwarsa ba. Zan yi magana da Kitibar da matarsa Zulaiha akan wannan yaron. Kar ku damu.
Yuzarsif, Yuzarsif, ni ne.
Mai Sabur, me kake yi a nan?
Da gaske ne kai baka bautawa allolinmu, ka kafirce musu?
Me kake nufi da haka?
Kafin in zo nan kaɗan na ji bokaye suna tattaunawa tare da babban boka. Sun ce za su kashe ka in dai ba za ka yi wa allolinmu sujada ba.
Ba abin da zai same ni ko wani mummunan abu sai Ubangijina Allah ya so.
Kai kafiri ne?
Ka ji magana ɗaya daga gare ni? Ni ba kafiri ba ne.
Akan wani Allah kake magana?
Akan Ubangijinka, Ubangijina, Ubangijin dukkanin halittu.
Ya yi kyau, har zuciyata ta nutsu.
Shin ka san cewa Ubangiji Allah ya turo ka don ka kula da ni kuma ka cece ni?
Da ni kake magana?
A'a, da zuciyata nake ba da kai nake ba, ka tafi.
Za mu yi wasa?
Ya yi kyau, ina zuwa.
Har yanzu baki gushe ba kina tsaye, har mutanen fada sun je sun ziyarci wajen bauta sun dawo?
To ta yaya za a ce yaro ya ƙi bokaye kuma ya zagi allolin gidan bauta?
Za mu tafi tare da su gidan bauta don su ci abinci, su ambaci sunayen allolin gidan bauta.
To zan nemi in tattauna da su don in nemi shawararsu.
Ya shugabata, shi yana kafircewa allolinmu, yana ƙyamar yi musu sujada.
Ya shugabata, mai martaba Kitibar yana jiranki, lokacin cin abinci ya yi.
Ki kula da wannan yaron sosai, in ya ci gaba da zagin shugabannin gidan bauta, rayuwarsa tana cikin hatsari.